Tabbas ina da abun faɗa akan tasirin addu'a ga rayuwar mumini. Musamman ma bawa dama ana so ya yi addu'a, in zai yi addu'a ya yi ta da yaƙini cewa Allah zai amsa masa. To ni na kasance gaskiya duk addu'ar da zan yi ina yin ta da yaƙinin cewa Allah zai amsa min. Sannan ina da abin da zan faɗa, akwai abin da ya faru a rayuwata wanda ya zama min darasi, kuma mutane ma suke ɗaukan izina akan haka. Akwai wani buri nawa da nake tunanin zai yi wahala ya cika a cikin lokaci ƙanƙani. Mutane ma yawanci in na faɗa a gabansu suna ganin cewa kawai aikin banza kike yi, ba zai cika ba. Na tashi da burin son gina masallaci wanda tun ina ɓoye shi a raina har na zo ina bayyana shi gaban 'yan uwana mata haka da mahaifiyata. To sai ya zama ni a matsayina da nake bana wani aikin gwamnati, bani da wani hanyar samun kuɗaɗe masu yawa, bani da wani tsayayyen kasuwanci, sai mutane in na faɗa sai su ga kaman kawai abun wasa ne, abun dariya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina faɗan abun da sai masu kuɗi ne kawai za su iya yi. To ban dai damu da maganganun mutane ba, na sa addu'a a gaba. Kullum na tashi cikin dare a cikin sujada ina sa wannan buri nawa a cikin addu'a. Ina addu'a, ina addu'a Allah ya kusanta ni ga cikar burina. Cikin ikon Allah sai ya zama kuma burin nan nawa ya zo ya zama gaskiya. Na farko rana ɗaya kawai sai na ce bari in rubuta wannan yadda zan tsara abubuwan da za su kai ni ga cikar burina. Na ɗauki takarda na rubuta, zan tsara kaza, zan yi kaza, zan fara ajiye kuɗi kaza daga lokaci kaza zuwa kaza. Na sa wa kaina target, na rubuta action plan ɗina. To bayan na rubuta sai na samu wani wanda ya taimaka min, ya ce zai supporting ɗina wajen ganin cewa wannan burin nawa ya cika. A lokacin da na rubuta wannan abun bani da wani hanyar samun kuɗi, bana wani aiki. Amma cikin ikon Allah a lokacin na samu wani aiki, na samu N-Power na farko, na biyu na samu wani aiki da NGO wanda ma ranar da aka rufe cikawa ni na cika, amma kuma na samu cikin ikon Allah. Sannan na samu wani loan da na daɗe da cikawa wanda ba a yi approving ba. Sai na zauna na yi tunani, na ce tabbas wannan result ne na addu'a na. Allah ya nuna min cewa tun da na samu hanyoyin samun kuɗi ya kamata ni kuma in daure zuciya na in ga na cika wannan burin nawa. Sai muka yi wani tsari da zai zama kuɗin da ya shigo min cikin account ɗina ba na taɓa shi. Zan tura wa wannan bawan Allah, shi ya taimaka min har burina ya cika. Ina tura mishi, a haka muka fara, muka tara wani abu da bai gaza 600,000 ba, muka fara siyan kayan aiki da su. Shi ya tsaya akan komai, aka nemi injiniya, sannan ya wakilta yaron shi da ya tsaya mana akan komai. Ni dai yanawa tura kuɗi ne da kuma bibiyan ya aiki yake tafiya. Kuma alhamdulillahi aiki ya kammala cikin ƙanƙanin lokaci kuma aiki ya yi kyau.
Yanzu da wannan duka tasiri ne na addu'a kenan.
Tabbas tasiri ne na addu'a, saboda ina tunanin ba dan na yi ta sa wannan buri nawa a cikin addu'a ba, kamar yadda na faɗa maka, ba na tunanin da yanzu wannan burin nawa ya zama gaskiya.
Gaskiya ne. So kamar yadda kika yi magana akan tasirin addu'a, akwai jan hankali da ake wa misali wasu bayin Allah, 'yan uwa mata ko da da maza haka, wajen tasirin addu'a. Wani zai ce yayi, yayi, yayi addu'a bai ga tasirinta ba. Akwai wasu abubuwa da ya shiga cikin wani yanayi, cikin halin ƙaƙanikayi, ko yana so ya samu wani abu na farin ciki a rayuwa, kuma ya ce shi ya yi addu'a amma bai ga tasiri ba, wanda hakan babban kuskure ne. Akwai jan hankali ake a kai?
Eh, akwai jan hankalin da zan yi musamman akan addu'a, don ni na tasirin da na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai abubuwa da yawa da suka faru a rayuwata wanda da tasirin addu'a na ga mafita sosai. Kuma musamman mutane da suka shiga cikin damuwa ko ƙunci, ko suke ganin akwai wani abu da suke so su roƙa a wajen Allah, suke ga kamar ba zai yiwu ba, ina so su sani cewa with Allah all things are possible. Ni na amince da haka, na yarda da haka, babu abin da ya gagari Allah. In za ka yi addu'a, ka yi ta da yaƙinin cewa Allah zai amsa maka. Sannan ka tsarkake zuciyanka, ka koma ga Allah.
Mutum kuma ya hana idon shi bacci, ya tashi cikin dare lokacin nan dai da ake faɗa na amsa addu'a, mutum ya yi ƙoƙari ya hana idonsa bacci ya tashi ko da minti 5, 10, 20 haka ka yi kana addu'a, insha Allahu za ka ga tasirinta. Don ni kam ina ganin tasirin addu'a sosai a rayuwata. Sannan ya kamata mumini ya san cewa ba wani abu na duniya ko rayuwa da wani ne ke kawo farin ciki ba. Ana samun farin ciki ne ta hanyar yi wa Allah biyayya, yi wa Allah da'a da kuma mai da lamuranka ga Allah. Duk abin da ya same ka, akwai wanda mutane da dama abubuwa zai same su, amma za a ga suna farin ciki, farin cikin su baya taɓa gushewa. Sai ana mamakin kamar ba ke bace abu kaza ya same ki, amma gashi kina cikin farin ciki. To wannan da kuke ganin ta, ta yarda da Allah ne, ta mai da al'amuranta ga Allah, shi yasa ta samu farin cikin da mutane da dama ba za su taɓa iya samu ba. Kuma yanzu abin da za ku ɗauka a labarin nan da na baku shine cewa baiwa kala-kala ne. Wasu Allah ya musu baiwan dukiya, kuɗi, ga arzikin, suna da miliyoyi, amma Allah bai ba su baiwan su yi tunanin ma gina masallaci ba. Sai ku ga wanda kuma Allah bai ba shi dukiyar ba, sai Allah ya sa maka tunani mai kyau akan yin abin da ya dace da rayuwanka ko ka gina wa kanka sadaka mai gudana. To wannan ma ba ƙaramin arziki ba ne. Shi yasa aka ce arziki yana da nau'i kala-kala, ba kuɗi kaɗai ba ne arziki.